Kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yaɗa shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yaɗa shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha ta hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da. Kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Bayan haka, assalamu alaikum warahmatullah. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka na Haƙiƙatut Tauhid, wanda wannan shine darasi na 39 a cikin wannan littafi mai albarka. Idan ba a manta ba, har yanzu muna cikin maganar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a ɓangaren abin da ya shafi hali na uku, bayan an kawo abin da yake al'amari wanda yake mai hatsarin gaske, matsalar da take usul ce daga cikin usulai wanda suke manya-manya, wanda al'umma suka yi saɓani a ciki ko kuma suka samu kusuma da jayayya a ciki. Shi yasa Sheikhul Islam ya kawo wannan zance wanda yake mai kyau, yana bayyana a mafi girma daga cikin mutane, yake maganar yana daga cikin mafi girma wanda suke hani akan ayyana mutum da jingina shi zuwa ga kafirci ba tare da an tabbatar da wasu ƙa'idoji ba, ko a jingina shi zuwa ga fasikanci ko wani saɓo, sai an tabbatar da wasu ƙa'idoji da shurut, sharaɗuɗɗuka da aka kawo, daga nan sai a tabbatar masa da wannan. Ci gaba da magana sai yake cewa: wa kuntu da'iman wa ma zalal kalamu li shaykhul islam azkuru al hadith allazi fi sahihain. Malai yake cewa na kasance ko yaushe ba zan gushe ba ina magana ga shi Sheikhul Islam, maganarsa ya ce wa zalal kalamu wa ma zalal kalamu li Sheikhul Islam, zance bai gushe ba na Sheikhul Islam face ina magana ko ina ambata hadisin da ya zo a cikin Sahihain Bukhari da Muslim, fi rajul allazi qala, a cikin mutumin da yake cewa ya tara iyalansa da yaransa lokacin da cutar ajali ta zo masa, yake cewa iza ana mut, ma'ana iza ana mutu fa ahriquni summa hadanuni summa zaruni fil yammi, fa wallahi la in qadara Allahu alayya la yu'azzibani azaban ma azabahu ahadan min al'alamin. Fa fa'alu zalika, fa qala Allahu lahu: ma hamalaka ala ma fa'alta? Qala: khashyatuka. Fa ghafara lahu. Mutumin yake cewa da iyalansa: iza ana mutu fa ahriquni, idan na mutu ku ƙona ni, ku ɗauki gawata ku ƙona ta. Summa sai ya ce summa haɗanuni, bayan kun ƙona sannan sai ya zamto summa zaruni fil yammi, sai ku je ku yaɗa wannan tokattawa, ku zuzzuba ta a cikin kogi, a watsa ta. Fa wallahi la in qadara Allahu alayya, ya ce na rantse da Allah, idan Allah ya sami iko a kaina, la yu'azzibani azaban, zai azabtar da ni azaba, ma azabahu ahadan min al'alami, irin azabar da bai azabtar da wani ɗaya daga cikin halittun duniya ba. Fa fa'alu bihi zalika, bayan ya mutu sai suka je suka aikata hakan abin da ya nema daga gare su. Bayan ya mutu aka ƙone gawarsa ta zama toka, aka yayyaɗa ta, aka zuzzuba ta a cikin kogi, ta bi iska, ta bi cikin wannan ruwan gaba ɗaya, shikenan. Faqala Allah, sai Allah ya ce, faqala Allah lahu, Allah ya ce da shi bayan ya tashi shi: ma hamalaka ala ma fa'alta, me ya kai ka kasa, ma'ana me yasa ka ya kai ka ka aikata abin da ka aikata?
Qala, sai ya ce khashyatuka, tsoronka ne ya Allah subhanahu wataala. Fa gafara lahu, sai ya gafarta masa. To saƙon da yake so ya bayar a nan shine fa haza rajulun shakka fi qudratillahi. Wannan fa mutum ne da ya shakka a cikin ƙudurar Allah, ikon Allah. Sai la in qadara Allahu alai, in Allah ya sami iko a kaina. Kaga yana shakka kenan, zai sami ikon ko bai sami ikon ba. Wa fi i'adatihi, da ya ce iza zari, shine sun bazaruni din da yake magana, da kuma ƙara magana da yake ta biyu da za ta ƙara nuna yana da shakka a cikin ƙudurar Allah, da ya ce idan an ƙona shi a zubar da wannan tokar tasa, a baje ta ta bi iska gaba ɗaya. Bale ta ƙada annahu la ya'adu ko la yu'adu, kai bar ma dai ya ƙudurta cewa ma in ya mutu aka ƙona shi aka watsar da tokar tasa ba zai dawo ba. Shi abin da ya ƙudurce kenan. Wa haza kufurun, wannan kuma kafirci ne bittifaqil muslimina, da ittifaqin musulmai baki da. Dumala ce za'ama allazina kafaru allan yub'ath, qul bala wa rabbi latub'asunna thumma latunabba'unna bima amiltum. Waɗanda suka kafirta sun riya cewa ba za a tashi su ba bayan mutuwa. Kaga aka ce allazina kafaru, za'ama allazina kafaru, waɗanda suka kafirta, kafirai ne, ba su yarda da tashin alƙiyama ba kenan. To shi ma wannan bawan Allah abin da ya aikata a zahiri kafirci ne, saboda yana shakka Allah zai sami ikon kama shi ko ba zai sami iko ba. Sannan kuma idan ya mutu, shi a tunaninsa aka ƙona shi aka bazar da wannan tokar tasa, yana ganin ba za a dawo da shi. To wannan kafirci ne bittifaqil muslimin, da ittifaqin musulmai baki da. Lakin kana jahila, sai dai kuma uzurin nasa shine ya kasance jahili, la ya'lamu zalika, bai san haka ba. Wa kana mu'minan, to sai ya kasance mumini, ya khafu Allah, yana jin tsoron Allah madaukakin sarki, an yu'aqibahu, da ya masa hukuba, fa gafara lahu bizalika, sai ya gafarta masa dalilin haka. Kaga asali abin da ya aikata kafirci ne, to amma a rashin sani ya aikata, don haka ba a fitar da shi daga cikin musulunci ba. Dama ana magana akan dole a tabbatar da sharaɗan da suke nuna mutum ya yi kafirci kafin a kafirtar da shi. Wani zai aikata ba akan jahilci, rashin sani ko wata shubuha, yana ganin daidai ne, to amma abin da ya aikata kuma kafirci. In a rashin sani ne ko a wata saboda wata shubuha da ya faɗa, in an fahimtar da shi ya gane ya dawo daidai ya tuba, shike. Idan kuma aka fahimtar da shi abin da yake kai ba daidai ba ne, kafirci ne, shirka ne, amma ya ci gaba da wanzuwa a kai, to wannan kuma ba shi da wata hujja, ba shi da wani uzuri bayan wannan lokacin, zai kasance kafiri. To shi yasa a nan ya ce wannan bawan Allah da ya nema daga wajen iyalansa in ya mutu saboda saban da yake gani yayi, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, su samu gawarsa su ƙone ta. Bayan sun ƙone ta, sai ce sai a zo a su zo su yaɗa su zuba wannan tokar tasa a cikin kogi. Ya ce to idan wallahi idan Allah ya sami iko a kaina, to zai azabtar da ni azaba wacce take bai taɓa azabtar da ɗaya daga cikin mutanen duniya ba. Saboda haka sai suka yi masa haka. Bayan an tashe shi aka ce me yasa ka aikata haka? Ya ce saboda tsoronka ya Allah. Saboda haka sai mala yake magana a nan cewa ya aikata wannan al'amari ne ta hanyar jahilci, rashin sani, kuma sai ya zamto mumini saboda gwargwadon abin da ya sani na imani, gwargwadon abin da ya aiki da shi kenan. Ya khafu Allah an yu'aqaba, ma'ana an yu'aqibahu fa ghafara lahu bizalika, yana jin tsoron Allah kada ya masa hukuba dalilin sabansa, shi yana ganin wannan shine mafita, in ya mutu a kona shi. To sai Allah ya masa gafara dalilin wannan jin tsoro da jin tsoron Allah subhanahu wataala. Yace wal ta'ammulu min ahli al-ijtihadi wal hirsu ala mutaba'ati rasuli sallallahu alaihi wa sallam aula bil maghfirati min misli hadha. Ya faɗi wata magana yake cewa lura da wanda suke ma'abota ijtihadi da kwaɗayi akan bin annabi sallallahu alaihi wasallam su suka fi cancanta da a yi musu gafara fiye da waɗancan wanda suke, ya kamata a lura, wanda suke Ƙoƙari, kullum ƙoƙarinsu wajen bin Annabi sallallahu alaihi wasallam da kwaɗayi akan bin Annabi sallallahu alaihi wasallam, su suka fi cancantan da a gafarta musu fiye da waɗancan wanda kullum ƙoƙarinsa burinsa ya biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko ya yi wani abu wanda yake na girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko ya yi wani abu wanda yake ganin cewa shi fa koyi yake da Annabi a tunaninsa, ko da ba daidai ba ne wannan abun, a tunaninsa, a iliminsa, a fahimtarsa, yana ganin abin da yake yana biyayya ga Annabi ko yana koyi ga Annabi. Su suka fi cancantar a yi musu uzuri, a gafarta musu fiye da waɗancan wanda suka yi shirka ɗin. Har sai an fahimtar da shi wannan bawan Allah cewa fa abin da yake aikatawa ɗin nan ya saba wa Annabi, ba daidai ba ne, ba sunna ba ne. To saboda haka sai a fahimtar da shi. Daga baya kuma idan ya ci gaba da wanzuwa akan wannan, to shine kuma ya aikata abin da yake son zuciya da saba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan abubuwa idan ana bin su, sai ka ga al'umma ta zauna lafiya, tana yau mutane uzuri. Wanda shine maganar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a cikin Majmu'ul Fatawa. Sannan mala ya ci gaba da cewa falaysa kullu man talabbasa bi shay'in min zahiril kufri yakunu kafiran alal itlaq. Yace ba kowanne ba ne daga cikin mutane wanda idan ya cakudu da wani abu wanda yake na zahirinsa kafirci ne yake kasancewa kafiri tsantsa, zai zamto kafiri mutlikan gaba ɗaya. Ba kowa yake zama haka. Bal labudda min at-tafriqi bainal hukmi ala al-fi'li bi annahu kufrun wa bainal hukmi ala al-fa'ili bi annahu kafir. Yace bari dai babu makawa sai an samu bambancewa, a samu bambancin tsakanin hukuncin akan cewa wannan hukuncin kafirci ne da kuma tsakanin hukuncin akan mai aikatawa cewa shi kafiri ne. Dole sai an bambance aikin da aka aikata, a bambance kasancewarsa kafirci ne da kuma aikin wanda ya aikata ɗin kasancewarsa ya zama kafiri, sai an bambance. Liktilafin fi ya ma'ana fi ta'alluqi kullin min al-hukmaini, saboda sabawa da abin da yake hukuncin kowanne daga ciki. Domin akan iya, kamar yadda aka wannan misali na yanzu, kaga shi wancan ban Allah abin da ya aikata asali a zahiri kafirci ne. Da mai ilimi zai yi wannan, wanda ya san hukuncin haka, kaga ya kafirta da. To amma shi ya aikata haka ne saboda rashin sani da rashin ilimin abin, to sai ya zamto bai kafirta ba. To shine magana da yake a nan, a bambance tsakanin kasancewar al'amari wani hukunci kasancewarsa kafirci ne da kuma kafirtar mai aikata wannan kafircin, zai zamto kafiri ko kuma ba zai zamto kafiri ba. Fal hukmu ala al-fi'l zahir bi annahu kufrun muta'alliqun bi bayan al-hukm ash-shar'i fi hadha al-fi'l. Yace hukunci akan aiki da yake na zahiri kasancewarsa kafiri yana ratayuwa ne da bayanin hukuncin shari'a a cikin hakan. To sai an yi bayanin hukuncin shari'a a cikin hakan, wannan al'amarin kafircin ne ko ba kafircin ba ne. Yace ammal fa'ilu fala budda minan naziri ila qasdihi bi fi'lihi allazi huwa haqiqatun niyya allati yaduru alaiha thawabu wal iqabu wal madahu waz zammu. Yace amma shi mai aikata aiki babu makawa da ayi nazari, ayi duba zuwa ga manufarsa ta aikata wannan aikin, wanda ita wannan manufa shine haƙiƙanin niyya dama, wacce a ƙarƙashinta lada yake kai komo, ake samun lada ko ake samun uquba ko ake yabo akan al'amarin ko ake zargi akan al'amarin. To shine duk wani wanda zai aikata aiki sai a duba menene manufarsa ta aikata wannan aikin, haƙiƙanin niyyarsa, domin ita niyya akan ta ake gina a samu lada ko a yi wa mutum uquba a kai, ko a yabi mutum a kai, ko kuma a zargi mutum a kai. Innamal a'malu binniyat. Dukkanin ayyuka suna da niyyoyi, kowa da niyyar da yasa ya aikata kowanne aiki. To sai a duba. Wala yumkinu an yuqala huna bi anna muqtada ishtirat an-niyya fil hukmi ala al-mu'ayyan bil kufr.
Ta'liqun lil hukmi bil kufri, ma'ana bil kufri ko bil takfir kai, ala amrin batinin la yumkinu li ahadin ay ya'lamahu aw yattali alayhi min an-nas, wa zalika li anna az-zahira wal batina mutalazimani inda ahli sunna, lakin ma'a tawaffur shurutin wa intifa'i mawani'. Yace ba zai taɓa yiwuwa ko ba zai kasance ba a ce abin da yake zartar da sharaɗai na niyya a cikin hukunci yana zamtowa ne akan mu'ayyani, wani mutum da za a ayyana a ce ya kafurta. Ta'aliqun lil hukmi bit takfir amrun batini, rataya hukunci da kafurta mutum wannan al'amari ne wanda yake baɗini, ɓoyayye. La yakunu li ahadin an ya'lamahu, ba zai kasance ɗaya daga cikin mutane su san shi ba. Aw yattali alaihi minan nas, ko ɗaya daga cikin mutane tsinkaye ya ga wannan abun. Wa zalika li anna zahira wal batina mutalazimani inda ahli sunna. Hakan ya kasance ne saboda zahiri da baɗini abubuwa ne da suke lizumta a wajen ahli sunna, ana samun su. Akwai zahiri, akwai batini. Abin da ya bayyana a gare mu mu 'yan adam da shi za mu yi aiki, baɗini kuma Allah ya sani. Ba abin da muka sani na zuciyar mutum ko abin da mutum ya ƙudurce a zuciyarsa. Ko da a zahiri zai bayyana alkhairi da nagarta da sauransu, a baɗininsa wallahu a'lam, Allah ne ya sani. Kamar yadda lokacin zamanin Annabi alaihi salatu wassalam munafikai sun zo suna cewa idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasulu wallahu yashhadu innal munafiqina lakazib. Idan munafikai suka zo wajenka suna cewa innaka la rasulullah, ya ma'aikin Allah, haƙiƙa kai manzon Allah ne, mun yi imani da kai. Allah ya san dama kai annabin ne, sai dai ya shaida cewa su munafikai ƙarya suke yi. To a nan sai mala yake cewa abin da yake zahiri na fili da batini, boyayyen al'amari, abu ne da ake samun sa ya tabbata a wajen ahlus sunna, an yarda da wannan. Lakin ma'a tawaffur shurutin wa intifa'i mawami, sai dai tare da cika abin da yake sharaɗaɗɗuka da kuma kore abin da zai hana wannan ɗin. A zahiri a ce wane ya kafurta, sai an cika wannan sharaɗan da kuma an kore ko an rasa dukkan wani abin da zai kore wannan ɗin. Wali haza, saboda haka labudda min shurutin mustawfi qabla al-hukmi ala al-mu'ayyan bil kufri la bi mujarrad al-fi'l zahir. Mala ya ce saboda haka babu makawa da a samu sharaɗai wanda za a cika su kafin hukunci akan wani mu'ayyanin mutum da kafurtarsa. Da mujarradin aikata abin da yake na zahiri ba a kafurta mutum har sai an ji menene hujjarsa, me yasa ya aikata abin, shubha ce ya fada ko kuma rashin sani ne, yana yin abin ne bil haqqi, har zuciyarsa saboda Allah yake abin, har zuciyarsa yana ganin abin addini ne, har zuciyarsa yana ganin abin da yake aikatawa wani ne ma wala Allah ya dora shi daga cikin wasu malaman ko wani wanda yake bi ya nuna masa cewa fa ibada ce kaza. To sai an zauna da shi, an fahimtar da shi, an ji menene hujjar yin sa. Idan aka ji akan kuskure ne yake aikatawa ko kuma shubha ko kuma rashin sani da jahilci, to za a masa uzuri, a fahimtar da shi abin da yake daidai din. To na shi ne an tsame shi, ba za a kafirta shi ba. Amma idan ya zamto saboda son zuciya yake aikatawa, ya sani son zuciya ta kai shi yake aikata wani al'amari, ba wai dan bai sani ba, to na shi kenan hukuncinsa dama zai zamto ya tabbata a gare shi na wannan kafirci. Yace wa nata wa tatalakasu fi tahqiqi amrayni. Yace za a yi talhisi, za a yi summary a cikin tabbatar da al'amura guda biyu. Na farko, al'awwal, qiyamul hujjati ala hazal mu'ayyan bihaythu la yakunu ma'zuran bi jahalin aw ta'wilin. Yace tsayuwar hujja akan wannan mu'ayyanin. Aka ce mu'ayyani shine mutumin da aka ayyana cewa yayi sabo ko yana aikata kaza. To a tsaida hujjar akan sa, a samu hujja kwakwara Bi haisu la yakunu ma'zuran bi jahlin aw ta'wilin, ta yanda ba zai kasance wanda aka yi masa uzuri da jahilci ko tawili ba. Mataki na farko kenan, dole a tabbatar da wannan hujjar ta tsayu akan mutumin da ake tuhumarsa da wani kafirci ko shirka, ba zai kasance yana da wani uzuri na jahilci ba ko kuma tawili da ya faɗa. Na biyu, a sani Allah ya kuna mukrahan bihaisu yakunu ma'zuran bittaqiyya, wa hadha yahtaju ila mazidu bayani. Na biyu ya ce kada ya kasance wannan mutumin da ya aikata wannan abun tilasta masa akai, ta yanda zai kasance yana da uzuri na taqiyya, ɓoye abu a zuciyarsa saɓanin abin da ya aikata. To wannan yana da buƙatar a ƙara yi masa bayani akan wannan al'amari, kamar inda Allah yake cewa man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Wanda ya kafircewa Allah bayan imaninsa, wa qalbuhu mutma'innun bil imani walakin man shara bil kufri sadran. To sai aka yi magana akan cewa dan mutum ya zo an tilasta masa, an ce za a karɓi rayuwarsa ko kuma za a halaka shi, ya faɗi wata kalma ta ɓatanci ga addini ko kalma ta ridda ga addini, shine za a rabu da shi. Dan ya faɗi wannan a iya harshe, a zuciyarsa kuma ba haka abin yake ba, wannan ba zai taɓa imaninsa ba. Ammar bin Yasir an saukar da aya akan wannan abin ya dame shi, aka ce ya faɗi wata kalma mummuna ga addinin musulunci, kuma ya faɗa saboda ana za a kashe shi a lokacin. Ya zo ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ga abin da ya faru. Annabi ya ce ai wannan babu komai, har aka saukar da wannan aya cewa wanda ya kafurta da Allah, ya kafurce wa Allah bayan imaninsa, amma walakin a cikin zuciyarsa mutma'innun bil iman, akwai nutsuwa ta imani, ba wani shakin na wannan imanin nasa, akwai tabbatar imani, iya harshe ne ya faɗi wannan, babu laifi. To shine wannan al'amari na biyu, ya ce kada ya kasance wanda ya aikata wannan abun na kafirci tilasta masa aka, ta yanda zai kasance abun uzuri ne, za a masa uzuri da taƙiyya da yi ɓoye abun nan, abun da yake saɓanin abun da ya furta. Dama taƙiyya shine ka bayyana saɓanin abun da yake zuciyarka, ko dai ya zamto ka bayyana sharri ka ɓoye alkhairi. Kaman kaga wannan musamman masu uzuri kenan, an nema da su faɗi wata kalma mummuna ga addini dan su tsira da rayuwarsu, sun faɗa, amma zuciyarsu alkhairi ce, akwai cike take da alkhairi, kaga wannan babu laifi. Taqiyya kuma da za ta zamto mutumin da yake bayyana alkhairi da nagarta da komai abubuwa na alkhairi, amma zuciyarsa shari ce a ciki, kaga munafunci kenan. Wannan sai a kirawo shi da taqiyya annifaq kenan a nan, sai ya zamto munafunci kenan. Wa ma tukhfi suduruhum akbar, abin da suka ɓoye a cikin zukatansu shi yafi girma. To wannan mataki na biyu sai ya ce lalle lalle yana da buƙatar a ƙara masa bayani. Faqulu innahu la yukfaru mu'ayyanu illa iza balagatuhu al-hujjatu arsaliya. Yace saboda haka sai nake cewa ba a kafirta wani mu'ayyanin mutum sai dai idan hujja ta risala, saƙon Allah kenan, addini ya isa zuwa gare shi. Wa faham sannan wa fahamuha li izalati shubhati allati qad ta'aridu lahu, sannan kuma da fahimtar wannan hujja ta musulunci saboda kore dukkanin wasu shubuhohi da za su iya bujuro masa. Wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula, ba mu azabtar da mutane har sai mun aika musu manzo. Malamai ta'arifin da suka bayar na mukallaf, wanda yake mukallafi, aka ce mukallaf shine wanda ake dora masa, wajabta masa wasu al'amura na addini, kama a ce sallah an wajabta masa yi, azumi an wajabta masa yi, aikin hajji an wajabta masa yi, zakka an wajabta masa yi, an kallafa masa. To mutum baya zamtowa fa mukallafi hatta balagatu da'awatu dinil Islami, har sai da'awa ta musulunci ta isa zuwa gare shi, ko da baligi ne da shekarunsa, to amma kuma bai da ilimi, ilimi bai je masa ba na addini, yana wani ƙauye ko wani waje wanda ilimi bai isa ba.
To wannan ba za a kama shi da laifin dan ya aikata kaza ba. Bai san cewa in ana azumi ba a kusanta iyali ba. Akan samu Sheikh Muhammad Salih bin Usaimin ya kawo fatawa, akan samu wani a wanda yake ilimi yayi karanci, inda ilimi yayi karanci zai iya kusanta iyalinsa da rana da azumi, kuma bayan an bincika ya ce bai sani ba. To kaga wannan ba za a kama shi da laifi ba har sai an masa bayanin cewa wannan fa ba daidai ba ne. Musulunci ya ce ka kame daga ci min al-akali wa shirbi wal jima' a lokacin azumi, wa ma da abin da yake wa ma fi ma'anar al-akali wal jima', da abin da yake shiga ma'anar wannan ci da sha din da jima'i, min dulu'il fajri ila ghurubi shams, wajibi ne daga bullowa alfajir zuwa faduwar rana. Dole ka kame daga wannan abubuwa, cin abinci da shan abin sha da jima'i da duk abin da zai shiga ma'anarsu. To kaga sai ya zamto yana da uzuri. To shi yasa sai na yake cewa dole ba za a kafarta wani mutum wanda yake mu'ayyani ba har sai hujja ta saƙon Allah ta je masa, kuma ya fahimci wannan saƙon na musulunci domin ya kawar da dukkanin wasu shubuhohi da za su iya bujuro masa a rayuwarsa. To dalilin da yasa ake fahimta kenan. To wannan shine mukallafi wanda saƙon musulunci ya isan masa kuma ya fahimta, fahimta wacce take ta daidai. To sai ya zamto in ya saba wannan za a kama shi da laifi. Sannan akwai mukallafin da zai zamto saƙon ya je masa amma a baibai, ba a daidai ba, a juye je masa, an karantar da shi abin amma ba yanda yake haƙiƙanin daidai ba, an juya masa da abin kuma bil haƙƙi shi haka aka koya masa abin, iya fahimtar sa ya aminta da malaminsa da wanda yake bi cewa fa ba zai masa ƙarya ba, kuma ya yi abin da yake kansa. An ce a fas'alu ala zikiri in kuntum la ta'lam, ku tambayi ma'abota sani idan ba ku sani ba. To ya zo da fatawa bai san abu ba, ya bi umarnin da Allah ya ce in baka san abu ba ka je ka tambaya, ya je ya tambayi malaminsa, malaminsa kuma ya bashi fatawa amma kuma ba daidai ba. Kaga shi ya fita ba shi da laifi. Shi malamin da ya bashi in akan son zuciya ne, to Allah zai kama shi akan wannan son zuciya da ya ba da fatawa akai. Shi kuma ya fita a wajen Allah saboda ya tambayi fatawa ma abota sani da ya aminta da shi wannan malamin kuma ya bashi fatawa wacce ba daidai ba. To kaga ba za a ce wannan dan ya aikata wannan abun yayi kuskure ko yayi sako ko yayi kafirci, har sai an zo an masa bayani, an warware masa wannan abin da yake kai ba daidai ba ne. To daga nan kuma hujja sai ta koma kansa. Afallahu amma salaf wa man ada fa yantaqimu Allahu min. Allah yayi afuwa akan abin da ya riga ya gabata na kuskure, amma wanda ya sake komawa bayan fahimta to Allah zai fushi da shi, zai azabtar da shi. Li'anna al-qawla bi anna qiyam al-hujja yatahaqqaqu walau lam tufham qawlun ghairu sahih. Yace to sannan kuma zancen da ake yi ana cewa wai hujja tana tsayuwa akan mutum, tana tabbata akan mutum ko da kuwa ba a fahimci abun ba. Yace wannan zance ne wanda yake ba ingantacce ba, a ce wai mutum abin da yake na wajibi da aka ɗora mukallafi wannan hujja ce akan sa sai an kama shi akai ko da bai fahimci wannan ba. Wannan kuskure zance ne ba ingantacce ba. Bal la taqumul hujjatu illa ala fahim, illa man fahimaha, ko kuma illa ala man fahimaha wa Arafa al murada minha. Yace sai dai ita hujja ba ta tsayuwa sai akan wanda ya fahimce ta kuma ya san muradin abin da ake nufi da wannan. To sai a kama shi da laifi idan bai aikata wani hukunci ba a daidai wannan lokaci. Wa amma kaunuhu yahtadi biha aw la yahtadi ba'da fahmihi lil murad minha fa hadha hukmun akhar kharijun an manadi iqamatil hujja. To sai ce to amma idan ya kasance kasancewarsa hujja da ta zo masa ya shiryu da ita ko bai shiryu da ita ba bayan fahimtar abin da ake nufi da wannan hujja ɗin, to wannan wani al'amari ne wanda yake daban, ya fita daga cikin tsarin da ake tsaye da hujja akan mutum. Wannan daban, mutum hujja ce ta zo masa, addini ya zo masa, kuma ya fahimci abin da ake so a aikata na addinin.
Bai aikata ba ko ya aikata. To in ya aikata, kaga dama ya kuɓuta. Idan kuma bai aikata ba, wannan kuma ya shiga jimlar wanda suke masu son zuciya da kuma kaucewa abin da yake addini na hakika, da suke cewa wa kazalika ma arsalna min qablika min rasulin illa qala mutrafuha inna wajadna aba'ana ala ummatin wa inna ala asarihim muqtadun. Suka ce ai muna nan mu akan abin da yake iyayenmu suna kai, ko da gaskiya za ta zo mana bayan iyayenmu, muna nan da su muke koyi. Kaga wannan kuskure ne. Duk wanda yake kan kuskure, ko da kuwa iyayensa ne suke kan kuskure, sun zo sun yi rayuwa akan fahimtar su iya abin da suka sani, bil haƙƙi suka aikata wannan abin, su a tunaninsu daidai ne, sai kai ta addu'a Allah ya gafarta musu, Allah ya musu rahama, Allah ba zai azabtar da su ba, saboda su sun yi abin akan cewa abin daidai ne. Kai kuma da ka zo, Allah ya fahimtar da kai gaskiya, ya fahimtar da kai ilimi, ba za ka ce dole kai za ka bi iyayenka akan wannan kuskuren ba. Ka ce dole ai iyayena akan kaza suka taso, suna kaza suna kaza, ba zan saba musu ba. Kaga wannan ɗabi'a ce ta kafirai, su suke yin wannan. Su da suka yi, Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama, sun mutu akan wannan. Ba za ka kafirta su ba, ba za ka ce sun fita daga musulunci ba, ba za ka ce kaza ba. To amma kai kuma hujja ce a kanka da ka zo ka sami ilimi, ka fahimta, ka gyara ɗabi'unka, ka gyara wannan kurakurai da aka yi a baya. Ba za ka ce a iyayenka sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza, idan na saba musu kamar na kafirta su kenan ba, ko idan na saba musu ina ganin cewa ba a daidai suke ba. A wannan kuskuren fahimta ne. To shine maganar da yake a nan. Ya kuli Shekul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, Shekul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa innal kitaba was sunnata qad dalla ala anna Allah la yu'azibu ahadan illa ba'da iblagi risala, faman lam tablughu jumlatun lam yu'azzabu ra'san, wa man balagatuhu jumlatun duna ba'd tafasil lam yu'azzab, ma'ana lam yu'azzibu ko lam yu'azzibuhu illa ala inkari ma qamat alayhi al-hujjatu risaliyya. To ya gama magana, yayi magana wacce take mai kyau. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah ya masa rahama, yake cewa innal kitaba was sunnata, haƙiƙa littafin Allah alqur'ani da sunna, qad dalla ala anna Allah la yu'azzibu ahada, haƙiƙa yayi nuni cewa Allah madaukakin sarki baya azabtar da ɗaya daga cikin mutane illa ba'da iblagi risala, sai bayan isar da sako ya je masa na musulunci. Wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasul, ba mu kasance masu azabtar da mutane ba har sai mun aika musu manzo. Akwai wanda suke fatara lokacin da suke babu sako, wanda sako bai je musu ba na musulunci, ba annabin da ya je musu, kaga wannan suna da uzuri tunda sako bai je musu na addini ba. Allah shi ya san yanda zai da su, kuma Allah ba zai azabtar da su ba tunda dan sako bai je musu ba. Balantana a ya zamto hujja a kansu an tura musu manzo kuma ba su imani da shi ba. To a nan shine magana da yake cewa shi Ibn Taymiyyah, littafin Allah da sunna annabi yayi nuni akan cewa Allah baya azabtar da ɗaya daga cikin mutane sai bayan isar wannan sako. Faman lam tablughu jumlatun lam yu'azzabu ra'sa, ya ce dukkan wanda jimlar sako na risala Allah bata isan masa ba, ba za a azabtar da shi ba. Waman balagatu jumlatun duna ba'd tafasil, amma wanda kuma jimlar sako na musulunci a dunkule isan masa ba tare da an rarrabe masa al'amura ba, bai san hukuncin kaza ba, bai san hukuncin kaza ba, bai san hukuncin kaza ba, ya ce lam yu'azzabu illa ala inkari ma qamat alaihi alhujjatul risaliya, ba za a azabtar da shi ba sai akan abin da ya inkari wanda hujja ta tsaye a kansa. Iya abin da ya fahimta na sako da ya je masa, ya fahimta, ya fahimci abin da ake buƙata kuma ya inkari da wannan, to wannan shine hujja za a azabtar da shi akan wannan. An gane ko? Na farko shine jimlar saƙon musulunci Bai isan masa ba, bai je ba kwata-kwata, to ba za a azabtar da shi ba. Na biyu kuma, jimlar saƙon musulunci ya je masa a dunkule, ya san addinin musulunci shine addini, amma kuma a cikin musuluncin bai san rabe-raben musuluncin ba, bai san wasu abubuwa ba, kaza da kaza da kaza, kaza shine daidai, kaza ba daidai ba, kaza shine daidai, kaza ba daidai ba, to ba za a kama shi da laifi ba, sai iya abin da ya sani ya fahimta kuma ya saba masa, ya inkari akan wannan, to a wannan za a azabtar da shi, za a kama shi da laifi akan wannan. Wa yaqulu al-qadi Abubakar bin al-Arabi rahimahullah, al-Qadi Abubakar bin al-Arabi yake cewa fal jahalu wal ko kuma fal jahilu wal mukhdi'u min hadhihi al-umma, ya ce jahili da mai kuskure a cikin wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walau amila min al-kufri wash-shirki ma yakunu sahibuhu mushrikan aw kafiran, da a ce zai aikata wani abu daga cikin kafirci ko shirka wanda ma'abocin wannan abun ko ma'abocin wanda ya aikata irin wannan abun yana kasancewa mushriki ko kafiri, fa innahu yu'zaru bil jahli wal khata'i, ya ce to shi wannan za a yi masa uzuri da jahilcinsa da kuskurensa, hatta ta tabayyana lahu al hujja, har sai hujja ta bayyana a gare shi, allati yakfuru tarikuha, wanda yake barinta yake kafurta, bayanan wadihan jaliyan ma yatalabbasu ala mithli, ya ce bayani wanda yake a fili zai fito, abin da yake zai fito tsantsa a fili ba tare da an samu abin da zai yi kokwanto akan kwatankwacinsa ba, ya zamto abin babu shubha, abin zahiri ne ya fito masa, to wannan shine sai ya kafirta idan ya bari. Wa yunkiru ma huwa ma'lumun bi darurati min dinil islami ko min dinil islami mimma ajma'u alaihi ijma'an daliyan qat'iyyan, ya ce to sai yayi inkari akan abin da ya zamto sananne ne da larura a larurance, wannan al'amari ne sananne a cikin addinin musulunci wanda kuma an yi ijma'i a kansa, ijma'i wanda yake a fili, wanda yankakken ijma'i ne, babu wanda ya saba, kaman kasancewa Allah guda ɗaya ne, kaman kasancewa Annabi Muhammadu manzon Allah ne, bawan Allah ne, Allah ya turo shi, kaga wannan babu saɓani, ba wani wanda zai ce a'a kaza kaza kaza. Ko kasancewar sallah ta azhar raka'a huɗu ce, babu wanda ya saɓani akan wannan, al'amari ne da larura, a larurance mutane an yi ijma'i akan wannan, babu saɓani. To kaga wannan dama al'amari ne da yake a fili, ba zai inkarin wannan ba. Ya'rifuhu kullul muslimina min ghairi nazrin wala ta'ammulin, al'amarin da ya zamto ya fito fili a musulunci, musulmai sun yi ijma'i gaba ɗaya akai, dukkanin musulmai sun san shi, ba tare da an ce mutum sai ya je yayi nazari ko ya je yayi tunani ba, a ce bari ya je ya lura ya al'amarin yake, menene hakikanin al'amarin. To al'amarin a fili yake ba tare da ya buya ba, kamar yadda ya zo a cikin Mahasinut Ta'awil lil Qasimi. Abu na ƙarshe wanda za mu tsaya kansa duba da lokaci, wa fi tafsirul Qurtubi, ya zo a cikin tafsirul Qurtubi yake cewa inda qauli ta'ala, a wajen faɗin sa Allah madaukin sarki da ya ce, bayan an kawo ya ayyuhal ladzina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi wattaqullaha innallaha sami'un alim, ya ayyuhal ladzina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabiy wa la tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dukum li ba'din, sai aka ce an tahabada amalukum. To da aka kawo an tahabada amalukum wa antum la tash'urun, kada ayyukan ku su rushe alhalin ba ku sani ba, tunda an ce la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, kada ku daga sautukan sama da sautin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine lokacin da suke rayuwa sahabbai tare da Annabi su kasa kasa da muryarsu, kada ya zamto muryarsu tana sama da ta Annabi saboda girmama. Saboda haka nan ma sai aka ba da tarbiyya lokacin da ake karanta hadisi a saurara, babu surutu, saboda magana Annabi ce. Lokacin da ake karanta hadisin Annabi a yi ladabi, babu hayaniya.
Saboda hadisin Annabi, la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wala tajharu lahu bil qawli, kada ku bayyana zance a gare shi, ka jari ba'dukum li ba'din abada, kam li ba'din, ka jari ba'dukum ba'din, kaman yanda sashen ku suke bayyana zance ga sashi, yanda zaka yi wa dan uwanka magana, kamar misali ka kira sunansa directly ba tare da ka ci ka girmama shi ba. To Annabi kada ku yi wannan, sai dai ya Rasulallah ko ya Nabiyallah. Ba za ka ce ka kira shi kai tsaye ba, kamar yadda kafirai suke zuwa su yi wannan. An tahabada amalukum, kada ayyukanku su rushe, wa antum la tash'urun, alhalin ba ku sani ba. To sai ya ce fa kama la yakunu al-kafiru mu'minan illa bi ikhtiyarihi al-iman ala al-kufri. Yace kaman yanda kafiri baya kasancewa mumini sai ta hanyar zaɓin sa da yin imani akan kafircin, zai kafirce wannan kafircin. Wa kazalika la yakunu mu'minun kafiran min haisu la yaqsudu ila al-kufri. Haka ma shi mumini baya kasancewa kafiri ta yanda bai nufaci yin wannan kafircin ba. Wala yaktaruhu bi ijma'in. Kazalika la yakunu al-kafiru kafiran min haisu la ya'lam. Kuma baya kasancewa ba tare da ya zaɓa ba da ijma'i. Kuma shi kafiri baya kasancewa kafiri ba tare da ya sani ba. Kafircin da zai zamto musamman idan mutum yana sane yayi wannan, ba za a ce an tilasta masa ko yayi kafirci ba, ko ba tare da ya sani ba yayi kafirci. Zai kasance ya san wannan abun kafirci ne kuma ya aikata shi, saɓanin wanda yana aikatawa ne akan kuskure. Mun ji wannan bayanin a baya, wannan ba shi ake magana ba. To wannan shine abin da ake magana a nan. Mutane yana da kyau a dinga bincika al'amari kafin a yanke hukunci. Ya ayyuhal ladzina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Idan wani fasiki ya zo muku da labari, ku tantance, ku yi bincike kafin a zartar da hukunci. Dukkan abin da mutum yake kansa ko yake aikatawa, ba a zartar masa da cewa kaza kaza, har sai an ji ta bakinsa, an tattauna da shi, an ji menene hujjarsa, me yasa yake aikata kaza, me ya hujjarsa, da gaskiya yake aikata abun cewa shi a ganinsa fahimtarsa ce ta bashi haka. To sai a fahimtar da shi. Idan fahimta ce wacce take ba daidai ba, sai a ce abin da ka fahimta ba haka hadisin yake. In dai ba wai son zuciya da wani kulli da nufaka a cikin zuciyar ba, akwai wannan. Amma wanda ya zamto yana aikata wani al'amari na addini, a zuciyarsa yana ganin cewa daidai yake ga abin da ya fahimta, to kuma ta iya yiwuwa wannan fahimtar dai ba daidai ba ce, ba haka fahimtar take ba, sai a fahimtar da shi, a nuna masa. Ba za a ce wannan ya halaka ko ya kafurta ko ya yi shirka ko ya yi kaza ba. To sai an yi wannan sannan za a fahimci wannan, kuma shi ma ya fahimta cikin hikima ba tare da an tozartar da shi ba ko an wulakantar da shi. To sai ga mutane suna fahimtar juna ba tare da ana samun rigima ba da kuma kafurta juna. Sannan akan iya samun saɓani a cikin abin da yake masail alfuru, mas'aloli wanda suke ƙanana ƙananan mas'aloli, wanda dan wani ya ɗauki kaza ya aiki da shi, wani ma ya ɗauki kaza ya aiki da shi, wannan babu laifi, kowa fahimtarsa ce yake aiki da ita. Kuma dukkan wanda ya ɗauka, ko wani ya ɗauki kaza, wani ya ɗauki kaza, kowanne suna da hujja a kai. To dan wani ya saba da kai, ba za ka ce shikenan bari in rigima da shi, ba zan yi shi sallah ba, ba zan kaza ba, ba zan yi mu'amala da shi ba, ba zan yi kasuwanci da shi ba. Wannan kuskure ne. Kamar misali mas'ala a ce alqabadu, mas'ala a cikin sallah, riƙe hannu a cikin sallah da sakin hannu a cikin sallah. To kaga wannan malamai sun yi ijma'i, sun tafi akan cewa manzo Allah yana sallah yana riƙe hannunsa a cikin sallah. Har Imam Malik din ma ya tafi akan cewa Annabi sallallahu alaihi yana yin alqabdu, riƙe hannu a sallah. To dan kuma mutum ya zo ya saba maka a wannan, ya ce shi ba zai riƙe hannunsa a cikin sallah ba, ya ɗora hannunsa akan ƙirji a cikin sallah ba, to wannan ba za ka ce kuma wanda ya kafirta ko ya yi kaza ya kaza. Sallarsa ta yi, ba za a ce sallah ba ta yi ba, amma kuma ba shi da ladan wannan ɗora hannu a ƙirjin. To sai a sauƙaƙa abubuwa, don wannan ba zai sa ka yi rigima da mutum ba, ku daina mu'amala, ku dinga gaba, wannan kuskure.
To yana da kyau a fahimci irin waɗannan abubuwa. Muna fata Allah ka fahimtar da mu daidai, ka ba mu ikon aiki da wannan daidai ɗin. Abin da yake na kuskure muka karanta a wannan karatu, Allah ka yafe mana baki ɗaya. Wanda suka mutu, Allah ka ji kansu, Allah ka musu rahama. Mutuwa an tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa ƙarshen makoma mu ya zamto aljanna baki ɗaya. Marasa lafiya gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya, Allah ka tashi kafaɗinsu, Allah ka sauƙaƙa musu, Allah ka yaye musu. Sannan kuma kuncin rayuwa, tsadar rayuwa, musiba, talauci, fitintunu na zamani ƙanana da manya, na zahiri da na ɓoye, Allah ka kare mu, Allah ka tsare mu, Allah ka sa mu dace baki ɗaya. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiyata ga duk al'ummar da suke bibiyar mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryen mu. Da zarar mun ɗaura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin Musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira.